Abu na gaba, bayan a matsayinsa na musulmi, a matsayinta na musulma, wannan kenan a matsayinka na musulmi da musulmi, sai mata, sai aure. Aure ya haɗa su, wanda auren nan addini ne. Mu a wajenmu a musulunce aure addini ne, domin saboda muhimmancin aure dangane da rikicinsa, Allah subhanahu wata'ala a Alƙur'ani kai tsaye har sura guda ya ware saboda abin da ya shafi a wannan rikice-rikice na aure, in sun rikice ga yadda za a yi shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da sura Alƙur'ani, suratul Talaq. Bayan wannan, Allah subhanahu wata'ala a Alƙur'ani ya kawo maganar aure. Allah tuqsidu fil yatama. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce an-nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce aure sunnata ne, wanda duk ya kyamaci sunnata baya. Ma'ana dai a taƙaice, aure wani ɓangare ne na addini. Sannan babban abin da ake nema tsakanin miji da mata ya zama na cewa akwai rufin asiri a tsakaninsu. A yau aka ce an waye gari yadda Aisha ta zo ta tona, ko in ce ta tona asirin Buhari, ta faɗi maganganu na rashin kan gado a kansa a matsayinsa na mijinta. Yau da Aisha za ta mutu, Buhari ya zo ya faɗi wannan maganar, dole za a yi taru a yi mai tofin alatsi ne. Ƴan uwanta ma ba za su yadda ba, dan wallahi in ba sabu a cikin ƴan uwanta ma sai wasu sun yi barazanar kai Buhari kotu. To amma ita yau Aisha an waye gari ita ce ta fito a matsayinta na ita ce matar shugaban ƙasa, ita ce kai matar Buhari, ta fito tana wannan, wanda ita yanzu ya kamata ma a ce fa tana can tana kare kanta ne a hannun, ya zan ce, a kotu dangane da abin da ta yi a fadar shugaban ƙasa sanda tana matar shugaban ƙasa. Domin matar da ta je fadar shugaban ƙasa tana jifa da kujera, ta zubarwa da Najeriya mutunci da kima, wanda na rantse da Allah in a America ne wallahi sai an kama ta, wallahi sai an kama ta bayan sun sauka kan wannan abin da ta yi. Domin Trump lokacin da ya faɗi zaɓe, da magoya bayansa suka je majalisar ƙasa da White House suka je suka yi jefe-jefe, wannan sai da ya jawo aka kai Trump prison bayan ya sauka daga mulki. To sai gashi ita fadar shugaban ƙasa, cikin fadar shugaban ƙasa aka nuno ta tana jifa da kujera. Wacce take da irin wannan halin ita ce za ta fito ta ba da labari, ta ba da shaida akan wani mutum, ko da mijinta ne kuwa, mutane su yadda? Ba yadda za a yi. Wannan bata cika sharaɗan ma waɗanda za su ba da labari a yadda ba, domin wannan ba za ta iya Buhari adalci ba. Ni ba ina faɗa ba ne saboda ina so in kare Buhari, domin ya riga kan ya mutu, amma ka kare shi kayi a banza. Ma'ana in ka kare shi ne dan ya ji wataƙila ya ce ka burge shi, to yana ƙasa. Saboda haka wannan wallahi tallahi bata cika sharaɗan da wai za ta faɗi magana kai wannan. A ƙa'ida wannan matar, in ba dan kowa ya san sunanta Aisha ba, ko fitowa ta ce sunanta Aisha bai kamata a yadda ba, domin hatta sunanta in ta faɗa bai kamata a yadda da cewa eh gaskiya ne sunanta ne ba. Ballantana ta fito ta ba da labari dangane da wasu abubuwa dangane da mijinta, wanda dama tsakaninta da shi takun saƙa ne. Ita take cewa an zarge ta da cewa wai za ta sa masa guba a abinci kuma ya yi da yau. Ke da kike da irin wannan halin, ai duk abin da aka gaya masa zai yadda. Ai halinkin nan shi yake nuna cewa ba abin da duk wanda matarsa take da irin halinkin nan, na rantse da Allah babu abin da in an gaya masa a kanta ba zai yadda ba. Ki duba ki ga abin da kike yi yanzu tsakaninki da Allah, wannan abin da kike yi, a ce ke ce mijin shine matar, halinki yake, halinsa yake hakan nan yadda halinki yake, zaki yadda da shi? Ba za ki yadda da shi ba. Kamar yadda babu mutumin shi yasa ma gwara da kika ce ai kin gano cewa ma gwara kake aure, domin me? Yin auren ki ma damuwa ne, matsala ne, problem ne. Domin dama ba ai wanda ma zai aure ki wallahi kara da kiyashi ne, ɗaukan mara sani. Kina a haka dai mutum ya zo ya jajibe ki ya aura, ai ya ballo kansa aiki. Shi yasa sai kika yi wata siyasa, sai kika yi wata dabara ta yaudara, sai kika ce wai ai ke ba za ki aure ba. Yanzu abin da kike so mutane su taso ai ta lallaba ki, ai ta cewa ki taimaka ki yi, wani ya zo ya lallaba ki, ta yanda in kin aure shi in magana ta tashi zaki ce dama kin ce ba za ki ba, ya zo ya dame ki ya lallaba ki sai kin aure shi, dama ta kura. Wallahi dan haka kika yi. Amma ba aure ne ba za ki ba, za kina son ki yi, amma kina son ki raina hankalin jama'a ne. Shi yasa sai kika ce ke ba ma za ki aure ba, ke kin fasa, ke kaza kaza, waye waye. Wannan littafin da kika rubuta, na rantse da Allah da shi da mutum ya karanta wannan littafin, na rantse da Allah gwara ya karanta Magana Jari. Da wannan littafin gwara littafin Iliya dan mai ƙarfi. Da wannan littafin da kika rubuta, na rantse da Allah gwara littafin Ruwan Bagaja. Ruwan Bagaja yafi wannan littafin. Domin wannan littafin littafi ne wanda yake Ya ci mutuncin musulunci, ya ci mutuncin rayuwar zaman aure. Domin duk mutumin da yake matarsa ta aure za ta fito ta faɗi irin abin da kika faɗa a kansa, wallahi kin ci mutuncin rayuwar aure, sannan kin ci mutuncin musulunci. Abin da yasa na faɗi haka, akwai shugaban ƙasan da a Najeriya ya yi mulki shekara 8 yadda mijin ke Obasanjo, matarsa Stella ta mutu a gidan shi a fadar shugaban ƙasa. Har yanzu Obasanjo bai fito ya faɗi tarihin rayuwar Stella yadda aka yi ta mutu ba. Obasanjo bai yi wannan ba. A lokacin da Kirista ya iya ɓoye wancan, bai wannan ba. Ke musulma mace, ke za ki fito ki wannan ba. Ibrahim Babangida gashi nan, matarsa ta mutu, Maryam Babangida, ya yi shugaban ƙasa ya gama, Maryam ta har yanzu babu wanda ya ce maka ga labari akan Maryam na yadda kika ba da irin wannan labarin. Bayan wannan, Sani Abacha ya rasu, ga Maryam Abacha nan, har yanzu ba a taɓa karawa Maryam lasifika a wannan kyamara tana ba da labarin mijinta, rayuwar da mijinta ya yi a bila a tafa da shugaban ƙasa, irin wannan labarin na tonon silili irin naki ba. Har yanzu ba a yi wannan ba. Ga 'Yar'Adua, Turai na nan da rai bata mutu ba, amma har yanzu Turai bata taɓa zuwa ta zo ta ba da labari ta yi tonon silili irin yadda kika yi tonon sililin nan ba. Turai bata taɓa wannan ba, amma ke kin zo kin yi abin da kike so, kin sha, kin yi yadda kika ga dama. To abin da nake so in nuna miki shine, yadda kika zauna kika rubuta wannan tarihin, in kika yi wasa mu ma za mu zauna mu rubuta tarihin ki, iya wanda muka sani na kwabar da kika yi a cikin fadar shugaban ƙasa, na jifa da kujera, na abubuwa wanda kika yi a fadar shugaban ƙasa, waɗanda suke ke ma za a rubuta irin waɗannan labarurrukan, waɗanda duk mai hankali in ya ji cewa zai san cewa ke ma abin da kika yi bai kyauta ba, abu ne na rashin dacewa. Domin ke da aka nuno ki kina jifa da kujera a matsayin ki na matar shugaban ƙasa, kina ihu, kina hayaniya da sauransu, kika zo kika ce da kanki a cikin littafin, kika zo kika faɗa, kika ce an zarge ki da zaki je ki sa shugaban ƙasa guba a cikin abinci. Ke yanzu irin wannan, idan ke ma aka zauna aka ce za a rubuta tarihin ki a irin waɗannan abubuwan da hatta waɗanda kika faɗa da bakin ki, a zo a kawo su, a yi musu fashin baki, a yi rubutu a kansu, na rantse da Allah naira ba za a siye ki ba. In kuma kin ce haka shikenan, mu ma sai mu zauna mu rubuta littafi a kanki yadda kika rubuta littafi a kansa, mu ma sai mu yi, mu zauna mu tsara, mu ma mu launching, mu kirawo taro a zo a koda ba a taru ba irin yadda ke naki aka taru, domin makiyan mijinki kika tara, waɗanda dama suke son su ga wallansa, wallahi su kika tara, suka zo suka ziga ki da ke da 'ya'yanki waɗanda suke su ma ba su jin magana, tunda an rasa wanda zai gaya muku, ku ji kuka yi abin da kuka ga dama. Kar ku damu, abin da kuka yi masa wallahi cin amanarsa kuka yi, kuma Allah ba zai yadda ba. Tun a duniya sai Allah ya saka wannan bawan Allah. Domin daga cikin abubuwan da Allah baya yafewa akwai mace ta ci amanar mijinta na irin wannan abin da kika yi. Haka ko miji ya ci amanar matarsa, ko mutum ya gallaza wa iyaye. Waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ba su kenan ba, amma suna ɗaya daga cikin abubuwan da wallahi ba a zuwa lahira sai Allah subhanahu wata'ala ya ajiye aya. Ke wallahi sai Allah ya ajiye aya akan ki. Ko bayan na mutu ni da ne wannan magana, wallahi ke dai sai Allah ya ajiye aya akan ki. Domin ba kin yi abin da a rayuwa ba a taɓa, a tarihin Najeriya ba a taɓa yin irin abin da kika yi ɗin nan ba. Wallahi ba a taɓa yi ba, wata matar shugaban ƙasa ba taɓa yi ba. Kuma a ƙarshe muna sanar da duniya wannan abin da matar ta yi ba koyarwar musulunci ba ce, ba koyarwar Hausa Fulani ba ne, ra'ayinta ne, molankanta ne, shawara ta ɗauka na bargurbin ƙawayenta suka fito suka yi wannan, ta fito ta yi wannan abin da ta yi. Kuma wallahi muna Allah wadarai, muna Allah wadarai, Allah tsine da wannan littafin naki da kika rubuta wanda yake bai da maraba, kai gwara Iliya dan mai ƙarfi da shi. Saboda haka mun faɗi wannan. Saboda haka kuma mata masu irin halinki, masu irin halinki, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk wacce take da mai irin halinki, Allah kar ya ba ta dama, ko Allah ya sa Allah ya fara kashe ta kan mijin ya mutu. Muna roƙon Allah a cikin matayen da suka rage na shugabanni a arewa, duk wanda matarsa take da irin halinki, muna roƙon Allah ya kashe ta kan shi shugaban ya mutu. Don wannan mu shine a wurinmu. Saboda haka muna kallon alfarmar a matsayin kowannen ku na musulmi, muna kallon alfarmarsa, muna kallon mutuncinsa, muna kallon abin da musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu kiyaye. Wani laifi kuma da yayi a matsayinsa na shugaban kasa lokacin da ya ba shi muke magana ba. Muna magana ne akan alfarma ta musulmi da girmama alfarmarsa da kiyaye mutuncinsa, akan haka muke magana.